Rabin raina.
Assalamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam. Ah, yaya Sani, na wuni?
Yawwa, sai ka zo?
Lafiya, lafiya lau, ya aiki?
San da zuwa. To ina mutum ne kuma?
Wallahi tuntuni ina ta kiranta ba ta yi picking ɗin calling nawa ba, ban san me yasa ba.
Ba ta daga wayan gaba?
Ba ta ɗaga ba.
Amma kuma shi ne baka shiga ba, ai gidan ba baƙonka ba ne.
Eh, haka ne, amma ka san yana da kyau idan ka zo ka kira ɗin kafin ka shiga.
Ina zuwa.
Okay.
Khalisat! Khalisat! Zo nan. Bari ta zo, ga ta nan zuwa.
Yaya gani.
Ba ki ga kiransa ba ne?
Daga kallo ɗaya ka sacen zuciya.
Dakata. Waye wannan?
Rudani,
Shine wanda ke cewa zai zo? Shiga gida.
rudani, rudani, rudanin soyayya.
Ina mai maka wani. Ina mai maka gargaɗi da kada ka sake zuwa ƙofar gidan nan da sunan wajen wannan yarinya. Domin kaga wannan shine mijinta, shine wanda zai aure ta.
Amma alƙawarin cewar ba zan sake zuwa ƙofar gidan nan ba. Amma tunda dai hakan ta kasance, na zo na ga haka ta faru. Zan tafi yau dai kan, amma ba zan ce ma cewar ba lalle ba zan dawo ƙofar gidan nan.
Kada wannan abin ya dame ka, ka yi haƙuri.
Ba komai yaya.
Ka san sharrin zuciya na mata.
Yes.
Ka yi haƙuri, za mu san da za mu yi.
Ba komai yaya, na gode.
Sai an jima.
Ruɗanin soyayya akwai wuya. Mai sona san ka na sa a zuciya. A ina zan ganka rabin raina.
Sadiq, ina mai baka shawara ka rabu da yarinyar nan Kalisa. In ba so kake ka ɗaura ma kanka hawan jini ba.
Abokina, ba zan rabu da ita ba har sai burina ya cika, ko da ba zan aure ta. Ni ka ga wannan maganar naka ma ba mai karbuwa ba ne, mu tashi mu bar majalisan nan kawai, sai an jima.
Rudanin soyayya akwai wuya. A ina zan gani?
Yawwa Kalisa, ina mai gargaɗin ki sannan ina mai miki kashedi daga yau sai yau. Kada idan na ƙara ganin ki da Hanif ko kuma na ji labarin an ganki da shi, so hukunci da zan ɗauka sai na ji ko na gani. Kin ji abin da na gaya miki? So don haka ne yanzu zan fita.
Ruɗanin soyayya akwai wuya. Mai sona san ka na sa a
Hello?
Eh, Kalisa.
Na'am, ya kake? Ya kwana biyu?
Wallahi alhamdulillah.
Yauwa, dama ina son mu haɗu ne amma ba a gidanmu ba.
Ok, so kin san wani abu? Tunda dai yanzu haɗuwanmu da ke a gidan zai zama wahala. Ki zo kawai mu haɗu a
Ba ni waya.
Yawwa, kina ji?
Kayan ya haɗu dole na je neman sa a duniya.
Eh? Hello? Hello?
Rudani, rudani, rudani.
Hukuncin farko da na fara ɗauka akan ki kenan.
A cikin so aka yin duk rudani. Masoya biyu gashi sun shiga duk rudani. A tsakanin juna akwai ƙauna mai tsanani. Suna San ganin juna sanadin soyayya. Rudani, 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 soyayya.
Ni har kama ban tsoro wallahi.
Allah ko baba?
Allah kuwa.
Kai, ya haƙuri baba, kawai abun ne wallahi komai ta kulle wallahi. Gaskiya baba, masu kuɗin garin nan wallahi ba su da mutunci wallahi. Wai ga mutum wai ya wuce kawai wai sai dai daga maka hannu a mota. Ba ma a tsaya, kawai daga hannu zai ma hon kawai. To wannan ina rayuwar nan za ta kai mu baba, ka duba da Allah gani fa.
Lallai kuwa. Kai yanzu ma ka sani kenan.
Ba wai sai yanzu na sani ba, na daɗe da sanin hakan amma dai abun ne yanzu kawai na ga ci ƙarfi na wallahi, dole mu fito mu magana.
Ke. Aha, kamanta lokaci ne fa. Muna kai matakin nan mu ma kwana nawa ne za mu kai matakin nan?
To ba damuwa, Ubangiji da Allah kai mu kawai, amma wallahi muna cikin wani ne hali wallahi. Yayi yawa.
Kuɗin nan mu ni na riga na san ma dan yi kuɗin nan. Wallahi baba ka zaman zama kawai na san dan yi kuɗin nan.
Ya da Allah dan yi mun 50 nan man da Allah samu. Ko gari ne da dan sha ko ba ka ba ne sai ka san.
To ai baba in faɗa ma ni karan kaina nan na fi ka jin wannan ba ka gane? Kawai dai ina ɗan iya ne kawai saboda wayan nan ne take ɗan ɗauke min wani kewa, amma ba wai wani jin daɗin rayuwar nan ne ma nake ba in faɗa ma.
To a to ya kai ka yi waya ne ko ka sai waya ne?
Haba abokina kai da ka san mu kuma. Nan na sha kwana ne wani ya ka gane ai.
A ce an buga tsaye kenan.
A'a ba fa tsiya ne ba, ni dai kawai ɗan ka gane ai dai kawai ɗan abun nan ne dai kawai da aka saba kar dai a ce ba yi ba.
An buga tsaye kawai zaka ce mun kawai, to kawai inda abun nan ne kawai ka dan mun wani abu dai kawai samu ne sha gari yanzu kasa.
To ai abubuwan yanzu ne. To amma dai kai ka riga ka san layin nan duk kana ganin masu kuɗi ne a layin.
To amma dai wannan din sai mu wannan ko ba haka ba.
To in na sai da wannan kuma ya kenan kake ga tunani da abun nan.
To za mu zauna ciki ba wannan ne?
To ya aka iya.
Eh? Ban majalisa aka yi ne?
Eh, Allah ya biya.
To kuma ba in ba kai sai akwai daga hannu ban majalisa kuma ka wuce.
Haka ne maza. Wallahi kun san ban gan ku ba ne in na sa pickup ɗin nan ba ana gani sosai nake ga.
Ban majalisa. Allah ko.
Ban majalisa ka samu fa. Dan yi mana naira 50 man da Allah ko da kwaki ne mu je mu dan wannan ma.
Wai ku dan Allah yaushe za ku canza rayuwa ne na Allah? Shikenan ku sai dai ku zo ku zauna.
Ban gane ba ban majalisa, ban gane yaushe za mu canza rayuwa ba.
Eh mana, kowa ya canza, ku ya kamata ku canza wannan rayuwar da kuka ɗauka ba mai fuci ba mai ɓullewa ba ce, sai dai ku zauna a baku 50 100, ba easy ba ne wannan wallahi.
Ababen majalisa wata irin sana'a ne, ka san dai irin ƴan ƙananun sana'a nan dai duk ba za su iya rige mu ba, ka gane? Mu dai da mun fi son dai mu ga mu, ka gane, a irin kujerar nan muna ɗan juyawa ga wata AC tana bugan gefe na da gefe na.
Faɗa me dai. Ka ji magana.
Shine dai kai ma ka riga ka san irin sana'ar da zan iya rigewa kenan, amma ka ce wani wannan sana'a.
Ta a lallai ka ɗauko da laba gan mu. Ni nan ka gani nan da 3,000 na fara harka. Amma yanzu ya kake gani na? Eh, ya kamata dai yau.
Ababen majalisa ko kuɗin fiye wata wannan dai kai mun ne. Kai dai kawai dai yanzu dai ba ma haka ba, dan mana 50 kawai, ka gane, mu je mu sha gari ni da abokina.
Wannan dai kamar ba fita ba ne, 50 100 da ake baku wannan duk ba iri ba ne, amma dai dar ne ai, bari mu muku dai blessing, ka gane ai.
Ko ba haka ba ne?
Ga 200 dai ku rage zafi.
Ai shi kenan ana ta. Oh ban majalisa shi.
To shi kenan ba
A ina zan ganka rabin raina? Ruɗanin soyayya akwai wuya. Mai sona san ka na sa a zuciya.
Anif,
Na'am Khalisat.
na zo ne na baka haƙuri akan abin da aka yi maka a gidanmu. Wallahi ba wai na shirya hakan ba ne ba.
Khalisat, na san cewar ba ki shirya hakan ba. Kwata-kwata. Kuma ban tabbatar wa kaina cewar ina son ki tsakani da Allah a cikin zuciyata ba sai yanzu. Don haka ki kwantar da hankalinki.
Na san kana so na Anif, amma duk da hakan za ka yi haƙuri don na yanke wa kaina hukuncin barin duniya.
Kisan kai. Haba Khalisat. Ke fa ba jahila bace ba. Domin kin karanta kuma kin sani. Idan baki manta ba, a cikin suratul Nisa'i Allah subhanahu wata'ala yake cewa wala taqatulu anfusakum, kada ku kashe kanku da kanku. Inna Allaha, lalle Ubangiji, kana bikum rahima, mai rahama ne a gare ku. Haba Khalisat, ina mai baki shawara kuma ina mai umarninki, kada ki aikata wannan kwata-kwata. Aiki ne na jahili. Kuma Allah ya ce Dukkanin wanda ya kashe da kansa da kansa domin kuma sa wutar jahannama. Kuma kin san da wannan ayoyin, amma ke neman ki kauce su kwata-kwata. Khalisat, wannan aikin bai yi kama da ke ba.
Lallai ka tunatar da ni da abin da na mance.
Kada ki dake aikata wannan aiki, ina mai umartar ki.
Shikenan, ba damuwa, insha Allah zan kiyaye.
Yanzu ina zaki je?
Gidan ƙawata zan je kawai, sai zuciyata ta ayi noman aikana nan wurin.
Allah sarki, kamar kin san ni kaina ba abun da nake kalla wanda ya wuce hotunan ki. Mu je raka ke gidan ƙawarta ki.
Ruɗanin soyayya na shiga, dole na shirya shi so ba ai da ka. Soyayyar gaskiya ita na riƙa, ga cikin wani sata masoyiya.
Wayyo Daddy, sannu da zuwa.
Yawwa.
Kai, na ji farin cikin dawowar ka wallahi.
Allah sarki.
Damu wallahi ni gidan nan na gaji da zamani kaɗai.
Kin gaji da zama, Kalisa?
Wallahi Daddy.
To sannun ku, ya gida?
Sanda zuwa, Daddy.
Yawwa, sannu sannu.
Ya hanya?
Kalisa, 'yan mata. Ya gida?
Lafiya lau.
To ku ci gaba da haƙuri, kun san dai yanayin yanda aikin nawa yake, ba halin ɗauke kun ce zan tafi da ku gaba ɗaya, kuma ga makaranta ana yi. Ko?
Ba komai, Daddy.
To kin gani shine. Amma Kalisa, ya kamata a ce kin fito da wanda zaki aura ko?
Na Daddy, na fito da shi.
Ah, an samu? Haka saka Kalisa, ko irin kunyan nan ma babu, an samu ma kike cewa. Kalisa yar daɗi kenan.
Ƙwarai kuwa Daddy, ta samu. Ina wani kwanaki wani kira da na yi maka a waya, nake gaya maka wani Sadiq wanda take soyayya da shi.
Ok, wanda kake gaya min kwanaki a wayan nan.
Eh, wannan Sadiq ɗin da shi ne suke soyayya.
To, hakan ne.
Kaga Daddy, ni dai.
Kin ga Khalisat.